Na ba wutan NEPA ne ko? Shi ke ba mu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا مسلمين. Kamar yadda muka saba da ranar Juma'a, idan muka yi sallar Juma'a muka gabatar da tafsirin na da muke bayan la'asar a kowace rana. Yau haka ma insha Allah bayan mun sallar Juma'a za mu gabatar da tafsirin mu da muka saba gabatarwa da bayan sallar la'asar. Idan mun yi kenan sai zanto sai bayan isha kuma shine za mu yi a kashi na biyu din. Huɗubar mu cewa ta ƙunshi abubuwa guda biyu. Ɗaya akan itikafi, na biyu kuma abin da ke da alaka da tsaro a ƙasar mu ta Najeriya. To ban san da wane da mu fara ba, da harkan tsaro din ne ko da na itikafin ne, ban san da wane za mu fara. Da itikafi kenan sai mu sa harkan tsaro din a ƙasar mu ya zama shine na ƙarshe. To a taƙaice itikafi sunna ne, kuma itikafi bai keɓanta da watan Ramadana ba, ko da wani lokaci in ka zo ka so za ka yi. Itikafi ma'anansa shine ganawa da Allah, mutum ya ba da lokacinsa don ya gana da Allah ta hanyar yin ibada na filfili, karatun Ƙur'ani, ambaton Allah, istighfari da neman tuba. Shine ake ce masa itikafi. Amma 'yan ɗariƙo suna kiran wannan da sunan khalwa. 'Yan ɗariƙo ba su suna ce masa khalwa, amma dai a sunnance wajen malaman sunna ana ce masa itikafi. Wanda itikafi kalman ta zo a cikin Ƙur'ani, kamar da Allah yake cewa wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Kalmar itikafi ta zo a Qur'ani, ta zo a hadisi. Manzo Allah yayi itikafi, sahabbai sun yi, matansa ma sun yi. Haka na itikafi sunna ne a kowane lokaci, amma sai dai ya fi ƙarfi a watan Ramadana. A watan Ramadana din ma a 10 na ƙarshe, wato idan kwana 20 ya wuce saura kwana 10, wanda shine manzo Allah ya fi yawaita yin itikafi a cikinsa. Kamar yadda na faɗa, itikafi ibada ne da mutum zai yi ta hanyar ba da lokacinsa, ya ƙaurace ma wurin aikinsa, ya ƙaurace ma wajen kasuwancinsa ko duk wajen harkarsa, ya dawo masallaci, ya dawo masallaci ya zauna a ciki. Nan zai ci abincinsa, nan zai sha, nan zai komai, nan zai yi baccinsa ma idan ya gaji. To itikafi yana da sharuɗa. Daga cikin sharuɗansa ba fita daga masallaci sai in bisa darura. Wanda ya fita masallaci ba bisa darura ba, itikafinsa ya ɓaci. Sannan babu mu'amala da mata. Wanda ya shiga itikafi ba hali ya ce zai je mu'amala da mace ko a gidansu ko abin nan, in yi haka itikafinsa ya ɓaci. A taƙaice dai itikafi yana da sharuɗa, shine lizimtan masallaci. Yawa mutum ba zai fita daga ciki ba sai in akwai darura. Darura shine kamar rashin lafiya. Rashin lafiya zai iya sa ya fita, ko rashin abinci ba kawo masa ba zai iya fita, ko zai je bayan gida, ko zai biya wani buƙata da ɗan adam yake wajibi ya biya, to wannan zai iya fita. Amma ya je sada zumunci ba zai je ba, ya je sallan janaza a wani masallaci ba a masallacin da yake itikafi ba, ba zai je ba. Ya je ba da aure ko ya je karɓa ba a masallacin da yake itikafi ba, duk ba zai je ba. A taƙaice dai abubuwan da ake a itikafi shine mutum ya zauna ya ibada. Ibadan kuma na faɗe su, sun shafi na filfili, karatun Qur'ani, ambaton Allah wanda shine ake ce masa zikiri da sauransu. Saboda haka nan wanda ya niyan itikafi, itikafi kuma bai da karanci, bai da mafi yawa. Da ka yi na minti 1, na minti 2, na minti 3, na minti 5, na minti 10, na awa 1, na shekara guda. In ka ga dama za ka iya ƙara rayuwanka masallacin, kana da abin da ka ci, da ka abin da za ka sha, kana ganawa da Allah. Da ka bai da karanci, bai da yawa, yadda malamai suke tafiya gwargwadon da ka ɗiba ma kanka. In kai ma'aikacin gwamnati ne za ka iya karɓan hutu a wannan lokaci, misali ka yi kwana 3, kwana 5 ko kwana 10 ma. Na san akwai ma'aikatan da suke karɓan hutunsu annually leave, wato hutun shekara suka yi cikin Ramadana, sai su yi kwana 10 suna itikafi. To haka din yana da kyau. Idan ɗan kasuwa ne kai ma za ka yi itikafi na kwana 5, in ya son ya rage kwana 5 ka koma kasuwanka saboda sayayyan da za a yi. Wato a farkon itikafi kenan kai kwana 5 sai ka fita. In kuma kana da yara ma da su gabatar maka da harkan kasuwancinka, yana da kyau ma kai kwana 10 din kamar yadda manzo Allah ya na kwana 10 gabaki ɗaya, ya fi lada. To roƙon da muke ma 'yan uwa shine wada su itikafi bana muna buƙatan addu'a.
Addu'a na neman zaman lafiya a ƙasarmu da kuma neman yi mana adalci a mu kanmu. An gane wannan? Wannan wata ce ta garaɓasa, wata ne da aka saukar da Ƙur'ani, wata ne na Lailatul Qadri. Musamman Lailatul Qadri ana samun ta a wuturi na kwana 10 na ƙarshe. 21 ne, 23 ne, 25 ne, 27 ne, 29 ne, duka ana samu. Kuma kaga lokacin da ake itikafi, ga itikafi ga kuma samun daren Lailatul Qadri. So lallai mu tashi mu ta addu'a. Allah ya raba mu da azzaluman shugabanni waɗanda suke abubuwan da ya saba ma shari'a, ya saba ma addini don neman biyan bukatan kashin kansu. Allah ya sauwaka. Ina gaba dan tsawaita kai itikafi ba, idan da mai tambaya ɗaya biyu zai iya yi. Ba ku tambaye ni ba me yake bata itikafi. Abubuwan da ke bata itikafi kamar na fara faɗa daga ciki, ka yanke shawaran kawai ka fita daga itikafi. In ka ɗan kulla wannan niyya a zuciyarka, ko da kana cikin masallaci, itikafin ka ya ɓaci. Sannan mubashara da mace ya ɓata itikafi. Idan mace ne take haila, itikafin ta ya ɓaci, ko biki ya zo mata ya ɓaci. Fita daga masallaci ba bisa darura ba ya ɓaci. Waɗannan su ne kaɗan da suke cikin ɓata itikafi. Amma don janaba ta kawo mutum ya yi mafarki, sai je wankansa kawai dawo ci gaba da itikafinsa, ba matsala, ba ya ɓata itilami, wato mafarki ba ya ɓata itikafi. To a gurgujen da masu tambayoyi a nan su yi kafin je na gaba. Mai tambaya wadda ke da alaƙa da itikafi, malam bismillah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, kamar waɗanda suke mu'amala da waya
Wanda suke mu'amala da waya,
da shafi itikafi, zai iya ɓata musu itikafi ko kuwa?
a ba za a iya ce kai tsaye kawai waya da ta bata itikafi, ya dangana da me suke kallo da suke mu'amala da ita. Idan mutum ya shagalantar da rayuwarsa a waya, a buga masa ya bugo, a buga masa ya bugo, yana wasu abubuwa, to zai iya bata masa itikafi, don ya nuna abin da ya shigo ba shi yake yi ba. To in ko abin da ka shigo ba shi kake yi ba, ba za ka samu ladan wani abu, kaga itikafin ka ya ɓaci. Saboda hakan nan masu waya lalle ya zanto kawai idan an buga musu waya na darura ba laifi wannan su ɗauka, amma su shagala da ɗaukan waya da bugawa, musamman ma ka zo cikin masallaci wa nan zaka gudanar da harkan kasuwancinka, ka buga Lagos, ka buga Kano, ka buga Kaduna, ka buga ina ne, kana gudanar da harkan masallaci a kasuwancinka a cikin masallaci ta waya da sunan kana itikafi, wannan ya bata ma'ana itikafi. Wannan ya bata ma'ana. In kana son wannan harka ka bar ma yaranka su yi maka ko sai ka fita. Kuma ba a wasu karance-karance wanda ba su da alaka da ibada a cikin masallaci, ka ɗauko magazine ko ka ɗauko jarida ko ka ɗauko wani littafi wanda bai da alaka da addini kana karanta ko wani ilimi, ya saba ma'ana itikafi. Itikafi ne ka ba da lokacin ka ma Allah kana yin ibada. Na'am. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Malam, akwai wasu wanda suke itikafi sai sun yi group suna ta hayaniya suna surutu.
To ya shiga ciki, kana itikafi kuma ka je ka yi gurin kuna ta hira, kuna ta surutun banza. Gara ma da akalla ce suna tattauna ne akan wata matsala ta addini. Wannan babu laifi, matsala ta addini don a fahimci juna yadda za a ɗabbaka ta. Amma kawai ku je a harka na duniya ko harka na siyasa ko harka na kasuwanci ko harka na wasu abubuwa, ku je kuna tattauna a masallaci. To wannan ko da ba ma itikafi ba ma ya saba ma ainihin manufan da aka gina masallaci. Gina masallaci ne don ibada, sallah, karatun Qur'ani, ambaton Allah, manufan gina masallaci kenan da kuma wa'azi. Amma ji ana abubuwa na duniya a masallaci, wannan bai dace ba gaskiya. Masu yin haka za su samu laifi wurin Allah. Allah ya sauwaka. Na'am. Wani bismillah.
Malam, mutum ne yake da babban waya ne zai iya yin irin su ya buɗe WhatsApp hakan nan ko wasu abubuwan nan.
Ta yi magana da muke cewa bai kamata ka shiga waya kana ta abubuwa na shirme da su ba. Ka je ka shiga waya kana kallon labarai da aka saka a YouTube ko a WhatsApp ko a sauran kafafen, ba daidai ba wannan, ba abin da ya kawo ka ba. Ka lizumci karatun Qur'ani shine, ka lizumci karatun Qur'ani da ambaton Allah, ba duba waya ba. Ka bari waya in ka fita daga itikafi ka je can kai ta yi. Amma ka sani cewa ka yi dedicating ɗin time ɗinka ne da kanka domin bautan Allah. To duk wani abu da zai fitar da wannan ma'anan ba zai zama cikin ma'ana na itikafi ba. Na'am. Bismillah.
Malam, wani irin masallaci ake yi?
Masallacin da ake itikafi shine duk masallacin da ake sallan juma'a. Malaman da suke cewa ba yin itikafi, ina jin kamar Nasiruddin Albani yana da wannan ra'ayin, amma ni ban tare da shi a kai. Shi yana da ra'ayin cewa itikafi ba a yin sa a duniya sai masallatayya uku, da na ɗakin Kaaba, da na manzon Allah, da na Baitul Maqdisi. Shi in ka yi itikafin ba wannan ba yana gaba daidai ba ne. Amma dai fatawan malamai na hakika da sauran malamai tun daga tabi zuwa tabi ta su Imam Malik, in dai masallaci ana sallar juma'a da ka itikafi.
Abin da ya sa masallacin da ba a juma'a ba itikafi, saboda za ka buƙatu ka fita daga masallacin da kake ka je wani masallaci ka yi juma'a. To saboda gudun wannan aka ce to aka sa sharaɗi ka yi itikafi a masallacin da ake juma'a wanda ba sai ka fita ba. Da haka duk masallacin da ake juma'a, ko na anguwa ne ko na gari ne, ya halatta ka yi itikafi a ciki. Wannan shine a taƙaice. Na'am, bismillah.
Allah shiga ta malam.
Eh.
Wai masu kamar yawan bacci ya rinjayi ibadar fa.
Yawan bacci? To bacci da rura ne, ya halatta mai bacci ya yi bacci a masallaci, kamar Abdullahi bin Umar yana bacci a masallaci ko da ba ma lokacin itikafi ba. To itikafi bai hana bacci a masallaci. Shine ma nace da mutum zai yi mafarki ya yi tilami, sai ya je wankan janabansa kawai, bai bata masa itikafinsa ba. Illa iyaka sai dai mutum ya rage lalaci, ya dan rage yawan baccin nasa. In ka yi bacci ka huta kuma ka taka ta ibada, kada zo kamar da masallaci wurin bacci kawai dare da rana kullum kana kwance. Kaga zai fitar da itikafi din daga ma'anan da ake nufi. Haka in ka yi bacci ka huta ka tafi kuma ka ci gaba da ibadanka. Haka na itikafi baya hana yin bacci. Na bismillah.
Karamakallahu, masallacin da yake haɗe da gida fa?
Eh?
Masallacin da yake haɗe da gida, za ka iya zuwa gida ka yi wanka?
A'a, ba wai masallacin da yake haɗe da gida ba. Da rura in ta kama ka fita ga masallaci mun ce ya halatta, ko yana haɗe da gida ko bai da haɗe da gida aka iya fita dan ka yi wanka ko dan ka kama ruwa ko ka yi bahaya ko wannan ya halatta, da rura ce wannan. Yana da masallaci yana jikin gida bai cikin gida ba shi ba ne. Kai dai ya zanto fitan da kai akwai dalili. Har asibiti zaka iya zuwa, misali cuta ta kama ka zaka iya zuwa asibiti, zaka iya zuwa clinic duka. Ya zanto fitan da akwai dalili mai ƙarfi, ba an fita yawo ko wasu abubuwa ba ne. Bismillah.
A karamakallahu, idan ya zamo cewa kwanakin da za ka yi itikafi bai wuce huɗu ko biyar ba, za ka iya kamsu salawatu saboda bai wurin juma'a ba?
Eh, kan kake me yasa kake irin wannan tambaya da ka iya kuma kai sama da shekara 30 kana wannan makaranta, me yasa ba ku tarbiyantewa ne? In da kai mutum tambaya kada ka ce kai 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 kai, ba ka yi magana da wanda baya nan ka ce mutum ne yake kaza, kai kake irin wannan abu. In ba ko ne za mu ba shi uzuri, amma an karanta da ladabin tambaya. Kar ka shi mai abun kana mayarwa, mai masa tambayan kana mayarwa zuwa gare shi kana ce kai kai kai, sai ka ce mutum ne kaza kaza, haka ake ladabba. Me kake cewa ne?
Na'am, idan mutum zai yi kamar sallah isha itikafi, amma kwanakin bai kai na
In mutum zai sallah kamar zai yi ba kuma tambaye mu ma yaushe ake shiga itikafin ba. In shiga itikafi ana shiga bayan sallah menene asubahi.
Na'am, idan kwanakin ba zai kai na juma'a ba, zai yi kamar guda biyar ko shida, amma dai bai yi kilashin da ranar juma'a ba, zai iya yin itikafi a kamsu salawati?
Eh. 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 A'a, ya lal ajab. An ce itikafin nan ko awa ɗaya za ka iya yi ko na kwana ɗaya za ka yi, to in bai shafi juma'an kawai shi kenan bai kai abin ka ba matsala. Dama kar ya zanto za ka buƙaci sai ka fita ne ka je sallan juma'a, amma ba ka je sallan juma'a ba, ba buƙata ka ɗauki kwana ɗaya kai kwana ɗayan ka fita, kwana biyu ne ka fita, kwana uku ne, kwana huɗu ne, kwana biyar, kawai dai bai kai juma'a ba shikenan za ka yi abin ka. Na'am, wani can baya. Eh, na'am.
Idan haraban masallaci don yin karatun Qur'ani fa a lokacin itikafi?
Wato mutum ya fito rahaban masallaci maimakon ya ga cikin masallacin? A rahaban masallaci ana ba ta hukuncin masallaci ne. Rahaban masallaci hukuncin cikin masallaci. Abinda ba za ka yi a cikin masallaci ba, ba za ka yi a rahaban masallaci ba. Abinda ba ka yi a rahaban masallaci ba, ba za ka yi a cikin masallaci ba. Sai yasa ma ai wanda ya fi tsari a zamanin manzon Allah, balarabin ƙauyen da ya zo ba cikin masallacin ba ne, a rahaba yayi. Amma manzon Allah ya ce masa ka gani masallaci an yi shi ne don ibada. Manzo Allah ya ba shi hukuncin masallaci. Da haka rahaban masallaci masallaci ne. Da ka yi fita kai karatun Qur'ani, da ka yi fita kai abubuwan ka ciki. Wannan shine. Lokacin sallah ne da ake bukatan hada sahu, ba za ka je rahaba kai ba kuma ga masallaci bai cika ba. Wannan shine. Na'am, wani bismillah.
Shin ya halatta da lokacin yin itikafi su yi tarayya wurin yin zikiri ko sallah?
Wato ayi in group kenan, ayi kaman sallah kan dama ana yin jam'inta, amma wajen zikiri ba a yin jam'insa. Sahabbai ba su yi ba, tabi tabi ba su yi ba. Ambaton Allah kowa yana nasa ne gwargwadon iyawansa, gwargwadon yadda zai iya. Wani zai yi 100, wani zai yi 500, wani zai yi 1000, gwargwadon yadda ya sauka mutum. Da haka ba a yin sa in group, kowa ya shi individually kai kaɗai abin da ya sauka. Wannan shine a sunna, wanda ya saba ma wannan bid'a ne. Na'am. Wani bismillah.
Yaushe ne ake fita a itikafi?
Ana fita itikafi in an ga watan Ramadana, daga an ci ai watan Shawwal, daga an ci an ga watan Shawwal sai ka fita. Amma in ka iya haƙuri ka kai har ranar sallah, daga nan ka tafi masallacin Idi, kai sallah Idi, daga nan ka tafi masallacin ka, wannan yafi lada. Amma ya halatta ka fita daga an ce an ga watan Shawwal a ranar da daddare ka fita ka tafi garin ku ko ka tafi gidanku. Amma in ka yi haƙuri ka kwana a masallacin ka ƙara ibada, ka zarce zuwa masallacin Idi, Daga nan ko ka wuce gidanka, to ya fi wanda ya tafi daga bayan an ga wata. Na'am, wani mai tambaya wanda yake da alaka da itikafi? Babu? Inna alhamdulillah. To, ina ga akwai topic ɗinmu na biyu ko? Shine akan menene? Abin da ya shafi tsaro. Abin da yasa dan yi magana akan tsaro, tsaron nan ya shafe ni, ya shafe ka, ya shafi kowa, ya shafi malamai, ya shafi 'yan siyasa, ya shafi sojoji, ya shafi 'yan sanda, duk wani da yake Najeriya, ɗan Najeriya, tsaron nan ya shafe shi. Kai wadda ma ba ɗan Najeriya ba ya mai da Najeriya ƙasarsa yana zaune a ciki, ya shafe shi. Kenan duk wata magana da za a yi ta shafe ni, ta shafi malamai, ta shafi 'yan siyasa, ta shafi kowa. Dalilin da yasa nake wannan magana shine jami'an ƙasar nan, tsaro na ƙasar nan, suna wasu abubuwan da wa ƙasashen duniya ba su yi. Su ji tsoron Allah. Wala abubuwan da suke yi wasu ƙasashe in ka zauna ka ciki ba su haka. Dalilin da yasa nake wannan magana, duk wanda ya saurari BBC London a cikin satin nan ya ji magana da jami'ai na farin kaya suka faɗa. Ko ba ku ji ba? Shine cewa wai akwai waɗansu element, akwai waɗansu mutane da suke ƙoƙarin su tada rikici a ƙasar nan lokacin da da'a a me kenan, lokacin da da'a ba da mulki wa farar mene da a canjin gwamnati, cewa suna ƙoƙarin su kafa gwamnati ta riƙon ƙwarya, wato interim government. Haka ne ko ba haka ba ne? To abun mamaki shine yadda kaina ya ɗaure, tunda kun gano haka, kun san mutanen, kun ce kuna bibiyan su, me hana ku kama su? Me yasa ba ku kama su ba? Kuka zo ka ɗauki abin kuka ɗora gaba ɗaya, don wani abin da ka ya shafi ɗan ƙasa. Don zargi kaina, 'yan siyasa su zargi kansu, kowa zai ce da shi ake. Waye na ku kamo su? Me yasa? Ku ba mu amsa, me yasa? Tunda kun ce kun san su, kun gano, me yasa ba ku kama su ba? Ai kafa gwamnatin ƙwariya cin amanan ƙasa ne, ko ba cin amanan ƙasa? Cin amanan, don ba dai ba sai an yi juyin mulki, shugaban da yake kai sai an kama shi tukunna, ko ba haka ba ne? To tunda cin amanan ƙasa ne, me yasa ba ku faɗi wanda su ci amanan ƙasan ba ne? Shin sojoji ne? Shin 'yan siyasa ne? Shin malamai ne aka da baki da su? Shin 'yan sanda ne? Su ya kamata ku fito ku faɗa in dai gaskiya ne. Bai kamata ku yi magana ku ɗura duk ɗan ƙasa shakka da ruwan ciki ba. Wannan bai dace ba. Ba ƙasar da take aka sai Najeriya. Yanzu ku duba matsalan Boko Haram. An sha gaya mana cewa akwai hannun manyan 'yan siyasa, ko ba ka ba ne? Akwai hannun manyan malamai. Har yanzu akwai da aka kama shi aka kai shi kotu aka hukunta da sunan cewa yana goyon Boko Haram. Me yasa kuke haka don Allah? Don Allah, don Allah, me yasa kuke haka? Shin dama dokar da ta kafa jami'an tsaro na ciki, aikinsu inda ya sha bamban da 'yan sanda, aikinsu shine su hango wata fitina, wani hargitsi a ƙasa ko rikici a ƙasa, kafin ya taso su toshe. In ya kuma ya riga ya taso, 'yan sanda su yi maganinsa. In ya riga ya aiwatu, su su kashe wutar. To ya aka yi tunda kun gano ga wata babban rigima za ta wargaza ƙasan, har za ta kai ma kafa gwamnatin riƙon ƙwarya, amma har yanzu ba ku ambata mana ko ɗaya ba, ko cikin soja, ko cikin 'yan sanda, ko cikin malamai da aka haɗa kai da su, ko cikin 'yan siyasa? Da Allah, me kuka yi wannan? Haka aikin ku ya nuna? Ko kuwa kuna son ku ƙirƙiro wani abu ne domin ku sa ma 'yan ƙasa tsoro don kasu yi wani motsi? Haka ƙasashen duniya suke? FBI na Amerika sukan bi mutum, su bi waɗansu mutane, ba za su faɗa suna bin su ba har sai sun damƙe su. In sun damƙe su, sai kotu a ji a ce ana zargin ka da kaza da kaza da kaza, amma ba sa razana 'yan ƙasa. Me yasa mu kuke razana mu? Rashin iya aiki ne? Ko ku ba mu amsa, me yasa?
Ba muna da haƙƙin kar ku razane mu. In ni ne mai laifi a kai ni kotu, kotu na ta tabbatar da laifi na mun hukunci a matsayin ɗan ƙasa. Amma ba ku zo ku yaka nan juzafan ku yadda magana cikin al'umma har a zo ya yaɗa ta, ana ta yaɗa jita-jita. A to ai su wane ne, kai su wane ne fa, su wane ne ake zargi. Me ya kawo haka? Da ku kun cin musu, kun kama su, za a zargi wani ba su ba? Kai kun ga kashe-kashe da ake su Zamfara, su Katsina, su Sokoto, an sha alakanta su da wasu 'yan siyasa, cewa don siyasa ake yi don su ci zaɓe. Dala an kama ɗaya daga cikinsu an kai shi kotu? To me yasa? Me yasa? Hatta a dokan musulunci an yadda ana tuma mutum a tsare shi in akwai laus, a tabbatar da ake abu zarginsa ko a barantar da shi, amma ba zuwa ɗora ma 'yan ƙasa baki ɗaya. Wannan ba daidai ba ne gaskiya. Muna da haƙƙi. Don kamar yadda gaya muku, wani ya shafi malamai, ya shafi 'yan siyasa, ya shafi sojoji, ya shafi 'yan sanda, kai kowa wannan zargin daidai ya shiga cikinsa, a ce an haɗa baki da shi. Sau nawa ake yin juyin mulki a samu 'yan siyasa ma a ciki, a samu 'yan jarida ma a ciki, a samu malamai ma a ciki. Yanzu juyin mulkin da aka a Turkey, akwai lakcarori da yawa ɗaruruka da suke ɗaure sun sa hannu a ciki, akwai 'yan jaridu, akwai sojoji, akwai 'yan sanda, kai akwai 'yan kasuwa ma waɗanda aka kama. Kenan ya nuna in za a yi wannan cin amanan ƙasa, mutane da yawa za su shiga. To in ko mutane za su shiga, daidai ne a zo ana faɗa ba a kama kowa ba? Daidai ne a zo ana faɗa a rikita 'yan ƙasa, a dama musu lissafi? Wallahi tallahi ku ji tsoron Allah, muna da haƙƙi a kanku. Na san kuna nan kuna ji na, muna tare da kuma. Wallahi ku gyara aikin ku, wallahi muna da haƙƙi a kanku. Ba daidai ne abin da ake zargin wani ko wasu a bashi haka juzafan a dukunkune a jebo cikin al'umma kowa ya kama zargi ba. Kai ni kaina akwai magana da ne a nan masallacin, ba na son in yi filla-filla, sai aka alakanta ta ma da wannan magana da ne a nan masallacin, su suka alakanta ta, kuma ba ta da alaka da wannan, lamin ba'idin wa lamin qaribin, ko ta nesa ko ta kusa ba ta da alaka da wannan, ba ta da alaka. Yanzu na ce Mogul, Tatar, wanda ya mamaye ƙasashen musulmai tun daga Turkey har Afirka, su Masar ɗin nan, su Algeria ɗin nan, duka ba inda bai mamaye ba. Gabar ta tsakiya, su Falastinu, su Syria, su Jordan, duk ya mamaye. Suka kashe mutane, suka zo da jini, suka ɗabi dukiyan al'umma, suka yi rafin wa mata. Har nake cewa to yanzu wannan da aka ce Allah ne ya bashi da ya kwaci wannan mulki. To irin wannan sai aka ce wai da na ce wai Magul ya zo da jini, ai wannan tada fitina ne. Me tada fitina a nan? Is a historical event. Ko ba haka ba ne? Abu ne ba na tarihi nake faɗa. Me tada fitina? Ce muku ne ku je ku zo da jini? Haka na faɗa? To sai da aka tume ni da wannan. Aka ce ai ga waɗansu ma ga abin da suke so su yi kafin ranar May, suna so su tada rikici a ƙasar nan kar a rantsar da sabon shugaban ƙasa. Me alaƙa magana ta da wannan? Tsakani da Allah an mun adalci? Kuma jami'in tsaro ne ke mun wannan tuhuma din? Why? Me alaƙa magana ta da wannan? Me alaƙa magana ta da ta shafi wannan? Kuma ku shaida ne, Allah shaida ne. Fitina nawa ta taso a nan Bauchi, ni ne sanadiyar mutuwarta. A nan Bauchi. Kun tuna lokacin da ake crisis a nan Bauchi? Yara suna sa wuta a taya ana harbe-harbe. Na zo samu ƙofar gidana ya cika, na dawo daga lokacin ina masters a Jos. Na samu ƙofar gidana ba masa tsinke, matasa sun taso suna ce a ba su dama su je su shiga gari. Na ce musu ba da ni ba, gada a makabarta na shiga gida, na ce ku yi haƙuri, ko ba ka kai ba ne? In ni mai tada fitina ne da ban tayar ba. Tarihin da'a wani yau shekara 30 da wani abu, ka taɓa jin wani ɗan majalisar ya je ya auka ma wani? Ko mu mun ce auka ma wani? Me yasa ba ku mana adalci ne? Sau nawa ake rikici a nan? Mu da ni dan shiga talabijin in roƙi matasa su yi haƙuri, su yi haƙuri ɗin. Akwai radda police commissioner wannan Beti wanda Allah ya masa rasuwa, da ni da shi muka dinga yawo a garin nan. Ina gaban mota yana bayan ta, direban sa yana ja mu uku. Yi lokacin da yara suke ta kone-konen taya, sai in fito Yana baya na in fito ce da Allah ku ya haƙuri ku daga tayar su daga kuma su watse. Haka aka dinga yi har university mun je muka da ni muka je muka ba da haƙuri ma ɗaliban mu university. Muka je federal abin Federal Polytechnic muka ba su haƙuri za su shigo cikin gari ba su fito ba. Amma duk wannan aiki da muke amana wai kuna nan kuna zargi na wai zan tada fitina. Me yasa ku ba ku mana adalci? Ai mu iri na wallahi in gwamnati tana biyan albashi ta mun cancanci ta biya mu. Don wani fitinan da muke kashewa su ba za su iya kashe ta ba ma. Amma kuma ga ƙarshe abin da suke mana bita da kulli. Kai magana ba ta da alaka da wani abu kuma zuwa fassara maka da ita don a bata maka lokaci. So mu wannan magana tasu in gaskiya ce, in gaskiya ne a kamo culprit din, a kamo su. Da wane da wane, ɗan siyasa wane yana da hannu, soja mai mukami kaza yana da hannu, ɗan kasuwa yana da hannu, malam wane suna yan addu'a yana da hannu. Ko ba ka ba ne? Kuma I call into book, a kai su kotu, a tuhume su. Amma ba da za a dora mana ruwa a ciki kawai shikenan a watsar da magana juzafan a cutar da mutane ba. Saboda kamar wallahi ku ji tsoron Allah. A yi bincike tunda cin amanan ƙasa ne, juyin mulki ne, ko ba juyin mulki ba ne? In aka ce wanda ya ci ba da a bashi ba, kaga kenan itimin wanda yake kai za a kama shi ne. In aka kama shi aka yi detaining daga nan da interim government, ko ba kaga cin amanan ƙasa ne ko ba cin? To wannan abun babban kawai mu ji shi a BBC, kuma mu ji an kama kowa ba, ko a 'yan siyasa, ko a malamai, ko a soja. A'a, akwai sake, akwai sake, akwai sake wallahi. Muna da haƙƙi mu 'yan ƙasa. Mai laifi a hukunta shi, marar laifi kada ɗora masa laifi. Amana ce wannan a hannunku. Yawwa, wannan critical issue irin wannan wanda zai daga hankalin 'yan ƙasa, zai kawo fitina, kuma ba wanda ya shiga hannu, kuma a jeho cikin al'umma. Kowa ya sa duk wani mai magana a je mai wanda zai magana yana zargin kansa, a ce kila ni ne, kila wani ni ne, kila wani da an kama wanda suke yi ba shikenan ba ne. In yana da hannu a kama ne, a kai ne, a tume me, a ga me link ɗina da wannan abu. In dan siyasa ne ko mun girman sa, ai nobody is above the law, ba da bi ƙarfin doka. A kai a tume shi, ga dalili, ga dalili. In malami ne a haka, in soja ne haka, kowa yana ƙarƙashin dokan ƙasa ne. Amma gaskiya ne wani abu ya ɓata mun rai, kuma sau biyu ma na ji BBC suka faɗa, sau biyu, kwana biyu suna faɗa, amma ba a mace mutum ɗaya tak, ko a 'yan siyasa, ko a sojoji, ko a 'yan sanda, ko a malamai, ko 'yan kasuwa, ba ɗaya da aka ce an kama yana hannu yanzu aka faɗi sunansa ba. To ya kenan? Sai mu riga zargin junanmu? Bai yi ba wallahi. Koyi mana adalci, wallahi koyi mana adalci. Yawwa, mu muna fata kullum a ce ƙasarmu ta zauna lafiya, don ba mu da wata ƙasar da ta wuce wannan. Duk inda muka je za a mana gori, in ma ba koro mu ba, akalla za a mana gori. Ko Makka ka je kuma ko Madina da manzo Allah ce in ka samu daman ka mutu a can ka je ka mutu, to wallahi in bizan ka ta kare za su koro ka, za su kamo ka. Amma mu nan Najeriya akwai da dai kama mai kai mu wata ƙasa, ƙasar mu ne ta aihuwa, kuma muna da haƙƙin mu zauna lafiya, mu nemi a zauna lafiya. Amma duk abin da zai daga hankalinmu to an cutar da mu a kai. Wannan shine gaskiyar magana. Ko mai wani neman ƙarin bayani ko mai kuma bismillah. Can to can baya can kamar na ga wani ya riga ka. To wa alaikum assalam.
Malam, Allah saka alkhairi.
Amin.
Wato irin wannan maganganu malam da suke fitowa daga bakin jami'an tsaro.
Eh, maganganun suke fito a bakin jami'an tsaro akwai abun bakin ciki.
Ya akwai abun bakin ciki. Malam, irin wannan ya zamto cewa ana faɗan irin wannan daga wajen jami'in tsaro, kai ayyuhan nasu iri na irin ka. Tsakani da Allah malam, ina mutum zai samu kwanciyar hankali a ce jami'an tsaro ne suke faɗan irin wannan abubuwa?
A ni abin da yake nuna ma, ni abin da yake fahimta ma, jami'in tsaron da yake faɗan haka bai aikin da ya kamata yi ba. Inda ya yi aikin da ya kamata yi, sai dai a ji kawai da ranka ya daɗewa ne da janaral ne da wane kawai suna hannu. A ce an kama wane da wane saboda ana tuhumar su kaza, sai dai kawai 'yan ƙasa kawai su ji. Amma ba ɗauko zargi gaba ɗaya kawai su kutum a ɗora ma duk 'yan ƙasa ba, ba a yi specifying ba, ba a kama kowa ba, ba a ce wani ake zargi ba. Ba ƙasar da suke haka sai Najeriya. Najeriya ita kaɗai ne a duniya take irin wannan. Ka karanta abubuwan da ke ba, ita kaɗai ne take haka. Yau ai jirwaye mai kaman wanka kawai babu. Sauran ƙasashen yadda suke yi, akwai mai laifin da Amerika aka bi shi, ina jin sai da aka shekara 30 ana bin sa. Wani laifi da yi, APM suna biyan sa. Ba su gaya ma kowa ba kuma sai radda ya shiga hannu shekara 30. Abin da ya kamata kenan. Dan laifi baya kwantai. In ka shekara 1000 laifi yana kanka da tuhume ka, laifi baya kwantai. Da amma ba daidai ne a faɗe shi ba tun ba kama kowa ba. Don kai haka ka sa ma 'yan ƙasan ka tsoro. Abu ma kuma kila ma zo bai faru ba. Kagan bai faru ba ya nuna baka yi aiki ba ma. Baka kama kowa ba kuma bai faru ba. To tunda baka kama kowa ba kuma bai faru ba, yanzu kai a matsayin me kake kenan? Makareci. Wannan yana abin da fasa makareci. Baka kama kowa ba kuma bai faru ba, kuma an sha yin irin wannan ƙasar nan ba ɗaya ba biyu ba, an sha yin irin sa ƙasar nan. Wannan ba shine na farko ba. Ai wani babban zargi a ce abu kaza zai faru, kaga ba a kama kowa ba kuma abun bai faru ba. To kaga akwai matsala a ƙasar mu. Akwai matsala. Oh, dama kenan shaci faɗi ne, prediction ne, prediction ne, hasashe ne, ba tabbas. To babu tabbas zamanin ka da jami'in tsaro ya kamata ka yi prediction ka zo ka faɗa. Su ko kuna jami'an tsaro suna amfani da reality ne, reality abin da ya tabbata shi ake fitarwa al'umma, ba wanda ake zace-zace ba zai faru ko ba zai faru ba. Irin wannan ba a fitar da shi sai ka tsorata 'yan ƙasanku. Wani ma ya fake je wannan abun wanda bai da niyan ya je yayi, ya ce ai dama an faɗa za a yi, ko gane mana illan yin haka, sai wani ma ya je yayi. Ta haka ba a faɗa. Ku yi binciken ku a ɓoye, in hannunku ya kai ga mai laifi ku kama shi. Ba laifi ba ne a ce ana tuhuman wane da wane, shine ma babi na adalci. Kowa ya ji wane ana tuhumansa da kaza akan kaza, a yi abin kuma a fili, a je kotu. Kotu take tabbatar da laifi, ita ke barantar da mutum. Yawa, a yi bincike ɗan wani lokacin, kun gama naku kai kotu. Amma ƙasar nan za a iya mu ɗaura mutum shekara 7 wai ana bincike. Shekara 7 ba kai shi kotu ba. Ni na gani da idanuna lokacin aka tsare ni, kuma da bakin sai yake gaya shekararsa 7 a nan, ba wani tuhuman da aka yi masa. To wannan ya saba wa dokokin duniya, ya kuma saba wa dokar musulunci. Dole in ka kama mutum ka yi bincike within a short time, kuma ka gabatar mada laifinsa a kai shi kotu. In yana da laifi kotu ta hukunta shi, ba da shi a sake shi. Don zalunci ne ka tsare mutum tsawon lokaci akan abin da bai aikata ba, zalunci ne, kuma Allah zai kwato masa haƙƙinsa. Zalunci ne. Amma a yadda a karin farko in ana tuhuma a tsare mutum, amma kar ya ɗauki lokaci. Musamman a shari'ar musulunci ba a tsare mutum sama da shekara guda, wata 12, duk laifin da ya yi. In ka ga an tsare shi ya wuce wannan, Allahumma illa ga dalilan da malamai suka kawo, shine a samu lausu. Lausu shine exhibit, wata alama da take nuna ƙarfin zargi a kansa, ba a kuma samu wanda ya yi ba, shi kuma ya ƙi yarda da wannan abun. To irin wannan shari'a ta da tsare shi, bai da ya yi ba kuma ba a samu wanda ya yi ba, kuma ga alamu masu ƙarfi da suke nuna shi ya yi wannan abun, amma ya ƙi yarda, ya ƙi confessing, ya ƙi yarda ya yi. To irin wannan tuhuma ana iya tsare shi. A shari'a musulunci ana iya tsare mutum ya wuce shekara guda, ga alamu dukka suna nuna shi ya yi, amma ya ƙi yarda, kuma ba a samu wanda ya yi ba, balle shi ya kuɓuta a kama wanda ya yi, kuma laifin tabbas an yi shi. To a irin wannan shari'a musulunci an yarda tsare mutum. Kaga akwai adalci, ga alamu suna nuna shi ya yi, amma ya ƙi yadda. Saboda a musulunci ba a yadda azabtar da mutum don ya amsa laifinsa ba. A musulunci ba a azabtar da mutum. A yi electric shock, ana saka masa electric, ko ana juya kansa ana masa azaba don ya faɗi laifinsa. Musulunci bai yarda da wannan ba. Sai sa aka ce kawai iyaka uquba da da a yi masa a tsare shi. Radda ya ce ya yarda a masa hukunci, in bai yarda ba kuma ga alamu sun tabbata shi yayi, da alamu ba tabbas ba, alamu, to sai a ci gaba da tsare shi saboda wannan zargi din. To amma ƙasar nan mutane nawa ne sukan yi shekara da shekaru, zargin ma ba mai ƙarfi ba ne, kuma ba a kai su kotu ba, suna nan suna zaune. Kai ka je kurkuku muka gani, akwai wanda muka zama da shi a kurkuku nan Bauchi, ba Filatani ne, wala sai da shekara 10 a kurkukun nan Bauchi, shekara 10 ba masa hukunci ba.
Shekara 10 cif. Abin da ya sa ma shekara abin nan da ya fito, yana fara fitowa gidana ya zo. Don lokacin ina kurkuku ɗin suka zo su ɗan ɗauki karatu a wurina lokacin da aka tsare ni. Suka zo ka ɗauki karatun Bulugul Maram a wurina. To ana sake shi gurina ya fara zuwa. Ni har ma na manta da shi, na ɗauka an sake shi shekara 10 cif. Kun sai da aka kashe shi? Chief Judge ne na jiha da ya je ziyara irin afuwan nan da ake, ya shiga cikin wanda aka masa afuwa. Aka yi masa afuwa ya fita. To kaga akwai matsala shekara 10 without trial, ai kaga ba daidai ba ne shekara 10. Wannan bincike ne shekara 10. Shekara 10. Shekara 10. Sai daga kurkukun mu yakan cika. A ajiye mutum, wani ma wanda ya kawo shi ma ya manta da shi, alƙalin ma da ya ce a kai kurkuku ɗin ya manta da shi. Case ɗin ma ya samu ma case file ɗin ma babu ma shi, amma yana ci gaba da zama, tunda su jami'an kurkuku ba za su sake shi ba sai sun samu oda ko daga kotu ko daga abin nan. Sai ga mutane suna nan a kurkuku da yawa sun cika, suna nan. Ba a sake su ba, ba kuma musu hukunci ba. Shari'a musulunci ba ta da wannan ba, gaskiyar magana. Ba yadda a yau mutum hukunci, in kisa ne kisa, in ɗauri ɗauri, in tara a zan da masa hukunci dai, ya san matsayin da yake ciki. Amma shekara 10 kana tunanin me zai faru da kai? Kullum kana tunanin me da a yi da kai? A za a sake ka ne, a za a ɗaure ka ne, za a yi kaza, za a yi kaza, ba tabbas. Musulunci bai yarda da irin waɗannan abubuwa ba. Musamman mu ɗaliban mu muna muku nasiha. Wanda Allah kai ku matsayi irin waɗannan, ku ji tsoron Allah, ku kwatanta adalci. Yawa, kowane mutum ai masa adalci. Mu cira wannan ranan ba ita kaɗai ba ne, akwai wata rana. Akwai wata rana in ka yi amfani da damanka ka cutar, to za ka je gaban Allah. Za ka je gaban Allah kuma za maka hisabi. Allah ya sauwaka. Na'am.
Malam, ina da magana biyu.
Ci gaba.
Magana na farko, malam.
Eh.
Akwai abubuwan wanda da yawa su jami'an tsaro ba sa iya tsarewa, ku malamai ne kuke tsarewa.
Akwai abubuwan da Akwai abubuwan da jami'an tsaro ba sa tsarewa, mu malamai muke, mu masu karantarwa muke tsarewa.
Musamman kai.
Musamman mu.
Akwai wani abin da ya faru.
Idan kar ka ce ni kaɗai, idan muna da yawa. Eh, na.
Abin da ya faru shekarun baya a gwamnati.
Eh, gwamnati.
Sojoji wanda aka ce wata mata an mare ta.
An mare ta, na ita yaga Qur'ani.
Da ba dan ka fita da wuri ka yi magana cewa aka yi bincike ba ita ba ne.
Ba ita Da Allah kaɗai sun
ba ta yaga Qur'ani ba. To da ba a san kwanakin da faɗan zai yi.
Ai da ranar da waɗanda ba musulmi a ƙasar da a garin Bauchi da sun san abin da ya faru da shi. Amma kaga nan take muka ba da contribution a har gurin naje. Ci ayi bincike. Dan an ce mutum ya yaga Qur'ani, ba kawai za a ɗauki doka ba, sai an yi bincike. Kuma ma an yaga Qur'ani, wa ya kamata ya hukunta shi? Ni ne? Kai ne? Sai abin sai ya zama faɗan ƙabilanci, sai faɗan addini. Amma ita gwamnati ita ne take da daman a kai shi kotu ko a kai ta kotu a mata hukuncin da ta walakanta littafi na wani addini sananne a duniya, shine musulunci. In aka yi mata hukunci, akwai da zai ce bai yadda ba. To amma ni ne fa na kashe ta, ko kai ka kashe ta, ko kai ka buge ta, kaga ya zama fitina. To irin waɗannan abubuwa suna nan burjik, wadda fitintunu sun taso, da taimakon Allah muka sa baki, muka danne hankalin matasa suka bari aka zauna lafiya. Amma duk da haka jami'an tsaro wai yanzu iri na iri suke tuhuma. A ji a ɓata maka lokaci wala tuhumanka da fitina saboda siyasa, don siyasa ce. Wala in ba siyasa ba, ba kai san ni a Bauchi ka ce wai ni mai tada fitina ba ne. Sai dai siyasa. Yawwa, an yi feeding ɗinka wani abu ka ɗauka eh haka ne, feeding ɗinka aka yi. Amma da ka san ni, da ka san role ɗin da nake playing wajen zaman lafiya da ni da ɗalibai na, wala da baka tume mu da mu kawo fitina ba. Ko zanga-zanga mun taɓa yi a Bauchi? Rana ɗaya ta kun taɓa mun taɓa zanga-zanga? Ba a yin abubuwan da ba a ɓata mana rai ne? Hana yi. Wannan zaɓen bai ɓata mana rai ba? Ko bai ɓata mana rai ba ne? Yanzu ma ga can an je da ba shi certificate na ƙwace. A certificate na ƙwace ne mana. To shikenan. Su jira. Su jira. Ai kowa ya san abin da aka yi. To maganar da nake faɗa, an yi abin da ya ɓata mana rai. Mun ce ku je ku yi zanga-zanga? Mun ce ku yi faɗa da wani? To me ake so da mu? Sai ya ƙagi laifi a manna mana? Ko zanga-zanga ba mu ce ku yi ba. Cewa muka ku koma gida ku je ku yi ta addu'a. Addu'a ma za a hana mu ne? Ita ce ba ta rage mana. Sai kotu. Ko ba ka ba ne? Mu daga kotu sai addu'a. Ba mu da na uku.
Ba mu da wani alternative. Ba za mu ci a yi zanga-zanga ba, ba za mu ci a zo a yi fitina ba, ba za mu ci a yi kone-kone ba. Duk wannan bai cikin aƙidanmu. Mu addu'a kotu, zuwa kotu laifi ne? Addu'a laifi ne? To me da me za tume mu da shi? Ayin laifi ne ku tume mu. Cewa bai halatta mu yi addu'a ba, sai ka rufe bakina kuma lokacin da zan yi gagara budewa. Salasata ayyami illa ramza kenan. Ba ba ga ba ne? Salasata ayyamin illa ramza. Ina zo buɗe bakina yake sai dai nika haka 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 haka. Ina ishara. Wallahi ku yi mana adalci. Yadda muke muku adalci ku yi mana adalci. Mu mataimakan ku ne a ɓangaren tsaro. Wallahi mu mataimakan ku ne. Amma ba ku gane ba ko son zuciya oho. Na'am, ci gaba.
Assalamu alaikum.
To karsa.
Malam, sai magana na biyu.
Magana ta biyu.
Su wasu daga cikin jami'an ƙasar mu lalata wanda su karen farauta ne. Idan wani abu suke so su yi a cibin, sai su faɗi wani farfaganda saboda akwai wasu manyan 'yan siyasa wanda wani da wani ba ma son shi. Sai su yi farfaganda sannan a ɗaura mishi laifi wanda bai saba bai sauka ba sai a tume shi.
Okay. To kun ji shi wani ba alamu da yake fahimta? Yace akwai cin amana irin na jami'an tsaronmu. Shine yake cewa ba wai akwai waɗansu 'yan siyasan da ƙila opposition ne ba a son su, to sai a fara lankaya musu wani laifin da da samu hanyar kama su. Haka ne kake nufi? Ah, to in ko haka ne, in an kama su me ya kamata a yi? A kai kotu ta tabbatar ko ta kore. Ai jami'in tsaro bai da hakkin ya hukunta ka. Police commissioner ba yake hukunta ka ba, director na DSS ba yake hukunta ka ba. Mai hukunci ita ce kotu. Kuma kotu ba ta yi hukunci ta yi bincike, an zo da shaidu da dalilai kafin ta hukunta mutum. Ta shi kenan kawai da wani ɗan siyasa ana zargin sa kawai sai a lankaya masa a kama shi a yi detaining ɗinsa, shi kenan kawai ba ranar da za a sake shi kenan a
A wani abin ba malam, kamar misali ku malamai, wani ɗan siyasa ba kuna adawa, misali yana kuna yana ganin shi kun yana adawa shi.
eh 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 aikace dai yana gaba ma tafiya da shi kawai ba shi kenan ba ne.
Yawa, to shi kenan.
Eh,
To jami'an tsaron kuma dama su karen farautar su ne.
karan farauta, kandukan farauta su aka ce a wurin eh ah, ai abubuwan da aka yi din suna nan idan su aka yi.
Ko da kamar misali a wurin zaɓen nan kaga suna nan amma ba su yi amfani ba. Kaga su kan farautar ne.
Ai duk kowa ya sani wannan bashi barka za a gashinta. Ai wannan mu mun sani duka. Mu mun sani duka. Yawa. Kuma haƙƙi ne su hana menene? Ni akwai wani wanda aka nuno, ban sani ba a Bauchi ne ko ba Bauchi State ba ne, wani yana ta raba kuɗi, yana ta raba kuɗi. A Bauchi ne? Sai kuma ga jami'an tsaro su ne ma suke shirya layin a karɓi kuɗi din. Kuma ga su a kyamara, ga su a bidiyo. In ba Najeriya ba ina za a yi haka? Yanzu Amerika wani ya zo yana karya dokan ƙasa, yana raba kuɗi, yana vote buying, kuma ga jami'an tsaro su ne suke layewa masu karɓi kuɗin. Ai da sun tafi 'yan sanda. Amma kaga ba su ma yi laifi ba, ba ma laifi suka yi ba Najeriya. Shi da mai kama mai laifin kuma shi yake ba da layi zo su karɓa. Ke karɓi naki wuce 2,000. Ana lema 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 lema. Najeriya.
Shi ma ya karɓi nashi.
Shi ma karɓi nasa ko? To yanzu wannan shine yanayi muka gaya mu yadda za a yi mutane shi za mu gyaro. Mai hana barna shi yake ɗaurin barnan gindi. Ka gaya mu da ƙasar mu za ta yi kyau. Ga tura muna kallon su ba musulmi ba, haka ne? Wallahi sun fi mu adalci. Kun ga irin wannan tsiyatakun? Wallahi ba ya America, ba ya Ingila. Sai yasa kaga su ba su a kasa a tsare. Saboda sun san da musu adalci. Mu din ma da ake ce ka kasa ka tsare, ai saboda an san jami'an tsaro ba za su yi aikin su ba, ai ne ba za ta yi aikin ta ba. Wala da wanda za su yi aikin tsakanin da Allah da mun huta. Kamar da ba Amerika in ya jefa ƙuri'a sa zai je gida ya huta, ba dan a Birtaniya, dan Birtaniya in ya jefa ƙuri'a je huta, da mu ma haka dami. To amma saboda ba siƙa, ba siƙa, ba amincewa tsakaninmu da INEC, ba amincewa tsakaninmu da jami'an tsaro, sai sa ga mutane sun jefa ƙuri'a ma suke cewa su kasa su tsare su raka. Wallahi da jami'an tsaro suna tafi da aikin su daidai, ai da tana tafiya daidai, ba buƙata in ka jefa ƙuri'a ka sake wahalar da kanka ka wuni a wurin. Me amfanin wannan? Ta ma babu amana ne, ba gaskiya. Wanda zai kare dokan shi yake rusa ta. Shine matsalar mu. In an faɗa kuma ce an zage su ko an yi ba daidai ba, kuma haka ne, haka ne. Allah ya sauwaka. Wallahi da na ga bidiyo din very shameful, abun kunya. Ga sunan wani sajan ne, wani me, wani me, ga sunan shi wannan kwamishina ne na tarabawa, yana tarabawa irin sabon ina 500 500 ɗin nan ne ma na tarabawa, mata suna layi bot bayin ana sayan ƙuri'a. Kuma yanzu shi ya sha, jami'an tsaro suke ba shi kariya su ma sun sha. Me dai ana gobe ma wani yayi, gobe ma wani zai.
Ai hukunta mutum shi ke hana yin laifi gaba. Ta amma wannan yayi ya sha, wancan yayi ya sha, wancan yayi ya sha, to za ka kama. Sai za ka ji mutum ya zo yana Boston, yana cika baki, yana cewa in ce kotu ne a je. Ko ba ka ba ne? Saboda in an je ya san akwai uwarsa a wurin. Uwa za ta bar ɗanta ta dafa abinci ta hana shi? Za ta hana shi abinci? Ku ne ba sa kuka ce wai mai uwa a murhu ba zai ci tuwansa ba miya ba. Ta abin da ke faruwa kenan. Suna da gadara, duk wanda ka je ce ba a je kotun mar sai me, to akwai abin da ya taka. Akwai babarsa a gurin, tana nan za ta kare masa, za ta ba shi duk abin da yake so. To wannan bai ita ce ƙasarmu. Amma ƙasan da ake bin doka, kai ka isa ka ce a je kotun? Ai kama ka san ka ce da hukunta ka. Baka da wani godfather da zai taimaka maka, baka da wani mai ubangida. Gaskiyanka ta fitar da kai, laifinka ya hukunta ka. Ta amma mu ƙasarmu yaushe za mu samu haka? Yaushe za mu samu haka? To amma dai ni mai rai baya fidda tsammani, ko bayan mun mutu dai mu muku nasiha ko ɗaliban mu masu jin maganar mu, da Allah ku kamanta gaskiya. Duk inda ka samu kanka, ɗan sanda ne kai, soja ne kai, DSS ne kai, immigration ne, custom ne, woda ne, duk wani aiki da ka samu kanka na sarki, ka ji tsoron Allah, ka tuna akwai rada ka tsaya gaban Allah a yi maka tambaya kan wannan aikin yadda ka gudanar da shi. Shin ka yi amfani da uniform ɗinka ka yi zalunci? Ka yi amfani da kakinka ka yi cuta? Wala da sai ka amsa gaban Allah, sai ka amsa. Saboda haka nan duniyan nan kar ta ruɗe ka kai rashin gaskiya. Mu kan kullun nasiha mu kenan kafin Allah ya raba mu. Yawwa, kai gaskiya shi dai tserar da kai. Yawan aka saka kabari ba mai bin ka, matarka ba za ta bi ka ba, ɗanka, abokanka, daga kai sai aikinka, daga kai sai aikinka. To baka jin tsoron wannan? Kuma duk wanda ya tafi ba zai dawo ba, in daɗi daɗi, in wahala wahala. Sai sa Allah ya cewa wattaqu yawman turja'una fihi. Allah ya ce ku ji tsoron ranar da koma wurin Allah, shine ranar mutuwa. Ka san me da ka tarar? Baƙunta ne wanda baka taɓa zuwa ba, kuma in ka je ba za ka dawo ba. Wallahi ni dai ina tsoron wannan ranar, wallahi ni ina tsoron ta. Yawwa, dan baka san me da ka tarar ba, baka san su za su tare ka ba. Kuma kana mutuwa in an kai ka za a dawo maka da ranka, a maka tambayoyi, in ka amsa ka kuɓuta, in baka amsa ba ka halaka. Mutum bai ji tsoron wannan ba, ya zai? Ba wurin gudu kuma, ba wurin gudu. To ina ka je kai? Amma abu za maka dace a ce an baka dama ka dawo duniya, ka ga wannan itacen da wannan ƙasan, dan ka yunkura ba za ka iya dago shi ba, za ka iya dago shi. Sai sa akwai waɗanda ake kai su ai ba su cika ba, ba su gama mutuwa ba, to ba su karisa ba, to ko sun farfaɗo suka mutu. Don ba iska, ba oxygen, ba za ka iya fitowa ba. Kuma in ka ga irin wannan sun tsira, sai idan sun ina ta nishi, suna ta nishi, to idan ma'aikatan makabartan suka ji, to sai a zo a tone, sai a fito da su a kai su asibiti. Amma in nesa suke da ma'aikatan makabartan, wani bai zo ba, ko kwana nawa za su ya kashe sun mutu, yunwa da ishira ta kashe su da rashin iska ma. Kaga wannan ai dan adam abun tausayi ne, mun tausayi ne, mun tausayi. Kamar na ga wani tana bismillah malam, kana ta daga hannu. Wa alaikum assalam.
Malam, zan ji mamaki har yanzu jami'an tsaro suna zargin, misali su zarge ka da ƙoƙarin ko ta da wani fitina. Su duba girman alaƙa tsakanin ɗalibi da malami. A nan aka kama ka, babu wani wanda ya ce kanzan a nan illa komawa ga Allah da muka yi mana neman.
Gaskiya ne, wannan shaida ne. Ba cikin Ramadan wancan shekara da aka kama ni ana, akwai ɗalibi na da ya je zanga-zanga. In ce su malam ya'u ne ba da malam sai suka shiga gidan rediyo suka ce kada kowa ya ce komai, ko ya ce da daga kara. Ba haka aka yi ba ne? Har aka sako ni akwai wanda ya wani abu. Kuma shine mun za a zarge mu da rashin lokacin da aka kai ni kurkuku akan maganar Juma'a, akwai wani ɗalibi na da ya tada kara a garin nan. Laifi ne ma is a bailable, ana iya ba da belinsa, amma ni aka hana ni. Aka ja kara mu da yan fashi kawai da mun yi sallan Juma'a. Shi prosecutor ya ma mutu da wannan ilele ne, sai ce wai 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 Malam Idris ya fito da sabon addini sunansa Salula, za su yaƙi mutanen Bauchi. Alƙalin ma ya mutu, kwamishin 'yan sandan ma ya mutu, sarkin da ya kai mu ma ya mutu, duk wanda ke da alaƙar kisan duk sun mutu. Da aka je alƙalin sai ya ce to ku kawo exhibit, kawo dalilin cewa sun je za su tada fitina. Ai ka san wai mun je da makamai. Sai to sai ya ce to wai sati mai zuwa aka yi a joining, wai da zo da makamin da muka tare sati da ya Dariya. Kafet taburma ita ce kayan yaƙi, ita ce abin tada hankali. A nan fa da aka zo aka dake mu, aka ɗebe kayan sallan mu. Ɗan sanda, ka ji tsoron Allah. Kai, wallahi ka ji tsoron Allah. Wai mun shirya yaƙi, za mu yaƙi mutanen Bauchi da sabon addini. Abinda ba ka saka tuhumar mu kenan fa, shi IPO da abin da ya saka kenan. Da taburma za a yi duka da kafet. Ɗan sanda, ɗan sanda. Allah ya zama ga. Wallahi ni ma ga ɓacin rai, amma yadda ne dariya. Ya ɗan sanda iya tuhuma. An yi lakano maka wani abu sai ka yi dariya. Wato ku haka kake koya muku ko? Abubakar. Allah ya zama ga. Eh, wani a gurguje time. Now.
Wato na yi mamaki wani aka ce wai jami'an tsaro sun kira ka kan naka tare.
Eh, me mamakin?
Ba zan manta ba.
Ba za ka manta ba.
Akwai sabon jami'in tsaro da aka turo gari.
Sabon wani jami'in tsaro aka turo garin nan.
Da ya zo sai wani rigima kai kuma ya kai ka can.
Ok, na tuna, ai ina ganin an ɗaga shi, wani Bayarbe ne, kwamishinan 'yan sanda ne. Ya gayyace ni akan wata matsala, kuma wannan gwamnatin ne ita ta kai ƙarana wurinsa. Ya gayyace ni, muka je muka zauna. To dai maganganu dai masu ɗan kaushi sun gudana tsakaninmu da shi. Ka san baka san mutum ba, baka san yadda aka fito masa ba. Shi bai san ni ba. Kawai sai ya hau ni gatsar, ni ma na hau shi gatsar. Ya hau ni gatsar, na hau shi gatsar. Mataimakinsa ne ma ya ce cool down, cool down, yake dakata. To daga cikin maganansa, bayan an gama komai, ya fahimce ni, na fahimce shi, mun hau mun sauko mun daidaita. To sai ce in bashi namban waya na mu riƙa communication da ni da shi. Na bashi. Ina jin ya buga 4 digit ne guda huɗu, sai ga sunana, sai ce, "Are you Malam Idris?" Ce, "I am the one." "Are you Malam Idris?" Ce, "Ah, ai an bani sunanka tun daga Abuja cewa in ina neman zaman lafiya in na zo Bauchi, in zo wajen sarki, in zo in ziyarce ka, in je wajen ra'asar jarima." Are you the one? Ce, "I'm the one." Sai kawo hannu muka tafa. To ina jin har aka ɗaga shi a garin nan ne bai sake inviting ɗina ba, sai dai ta waya muke gaisawa. Saboda ai daga can Abuja sun gaya masa aikin da nake na taimaka wajen zaman lafiya, sun gaya masa. Shine ma yake cewa ba wani kwamishin da a turo Bauchi ba ce an ba shi sunana cewa in ya zo ya ziyarce ni. Ta amma shi da ya zo shi bai sani ba, kuma na gani da ƙananan kaya ba cika ido nake yi ba. Eh, shine daji abin da ya faru. So ba wani jami'in tsaro da cewa mu mun tada fitina a Bauchi, babu shi gaskiya. Wallahi babu. Yawwa, inda ya ka sai dai kawai zalunce mu, Allah ya sauwaka. A gurguje, can baya na ƙarshe, can baya jikin window, ka daga muryanka. Dalilin da yake tabbatar wannan da'awa ba ta tashin hankali ba ne. Gaskiya ne, gaskiya ne. 'Yan Darul Islam cewa yake ba wata ƙungiyar da za a zo masallacinta ku sauƙi mutane, ku ba su abinci, ku ba su sha, kuma su kafirta ku, kuma su tafi lafiya, sai mu. Ko ba kai faru ba ne? 'Yan Darussalam da suke Neja suka zo da shugaban, suka kawo mun ziyara, suka zo nan muka sauke su, muka dafa musu abinci, muka ba su nama, muka ba su komai. Da lokacin sallah ya ta asubahi, sai suka ƙi bin mu sallah, suka yi sallar su a sama. To ni kuma na san sallah asubahi ba mata kasaru. Kaga da isha'i ne ko azhar ko la'asar, sai mu ba su uzuri, mu ce ana kasaru ne, mu kuma ba ma kasaru, sun yi tasu, sai mu ba su wannan uzuri. To amma na ga sallah asubahi da magariba ana musu kasaru ne, sai abin ya ci ni. Sai na hau da wasu 'yan ɗalibai na je same su. Bayan mun gaisa, na ce kun zo mun muku goma ta arziki, mun karɓe ku, mun ba ku masauki, kun kwana a gurinmu, gashi kuma kun zo za ku tafi, amma na ga mun yi sallah asubahi da ku, ba ku bi mu sallah ba. Ya ce ai mu a wurin ku kafirai ne. Baro baro ya ce mu kafirai ne. Ah, hatta ma da suke ce musu Darul Islam, ai suna nufin sun raba Najeriya kashi biyu ne. Abin da ke nufi Darul Islam ke, wanda yake wurin su yana ƙasar musulunci, wanda bai wannan gurin yar wannan ƙauye na to yana ƙasar kafirci ne.
Darul Islam da darul kufur kenan. Wannan shine kuma aqidar su. In kana tare da su kai musulmi ne, in dai baka cin to kai kafiri ne. To da suka faɗi wannan magana ce to fa, sai na ce ina da tambayoyi, suka ce to. Na ce to da farko da kuka zo kun mun sallama, haka ne? Eh, ana yi wa kafiri sallama? Sai kuma suka kama zare, na ce kuma amsa, ana yi wa kafiri sallama? Ai hatta Kirista manzo Allah ce kar ku fara musu sallama. To ya kuma mun sallama ɗaya kenan. Na ce kuma na yanka muku kaji kun ci, ana cin yankan kafiri? Ba amsa. Sai na yi wannan so kai, wannan so kai, malamin yi kuskure. Ce ai ku tsaya ba kullun cikin kuskuren ma kuke yi, saboda ku jahilai ne. Ai na yi musu babu, na ce ku jahilai ne. Sai na ciccibo abu, na ce yanzu inda kuke zaune kun ce Darul Islam, me mai da shi Darul Islam? Ku gaya mini conditions da criteria na ambaci wuri Darul Islam, ku gaya mu kun cika. Eh, a zamanin manzo Allah Madina Darul Islam ne, Makka darul kufur ne kafin a ci Makka da yaƙi. Ku gaya mun ku naku Darul Islam, dan na akwai sharuɗan da inda suke din bai cancanci a ce masa Darul Islam ba, bai cancanta ba. Yawwa. Kafin a ce kira wuri Darul Islam, da cikin sharuɗa ɗin shine sai idan kuna wata ƙasa kuna ibada aka hana ku, aka kore ku, kuka je can kuka zauna. Da kuka zauna kuma duk wani musulmi ya dinga yin hijira, ya dinga yin hijira, ya dinga yin hijira, zo kuka zauna a gurin, kuka zo kuka yi occupying, kuka maza ku ne majority. To wannan an samu sharaɗi daga cikin sharuɗan a kira shi da sharaɗi ɗaya kenan. To nace ku ba an hana ku ibada a Bauchi, an hana ku a Kano, an hana ku a Adamawa, duk na gaya musu ƙasashe, nace to ya kai ku tare ku tafi can. Ai sharaɗin hijira sai in inda kake an hana kan ibada, to wajibi ne ka fita. Inna ardi wasi'atan fatuhajiru fiha. To amma ba na ka ibada ba, balle ka ce ka bar ƙasan kafurci ka koma ƙasan musulunci inda za ka yi, ba hana ku ba. Nan ma ba amsa. Na ce kuma kafin a kira ta Darul Islam sai akwai shugaba na musulunci, khalifa. Na ce cikin ku waye khalifa wanda aka zaɓa? Waye? Waye khalifa cikin ku? Kuma waye zaɓe shi? Abin da duk ba amsa da ya ce jahilci na cin ku, Allah shirye ku. Na sallame suka tafi abunsu. Shine daga baya ma aka zo aka tarwatsa su, aka watsa su. Zamanin gwamna waye, Ma'azu, ya watsa su. Wasu ma an kawo su Bauchi nan mota biyu ne na je na karɓe su ma kafin su tafi ƙauyukansu, aka watsa su. Har yanzu Darul Islam din ta mutu. Kuma Darul Islam tana mutuwa ne? Dama hayaniya ce. Allah ya sauwaka. Time a gurguje, akwai wani mai wata tambaya? Da alaikum salam. Amin ya Allah, amin. A yi tambaya shugabannin ƙasar nan, jami'an tsaro, akan wani topic da na yi magana, na sake magana kawai cikin al'umma. Shin yawa me hikiman yin haka? Ni ma ina ne tambaya, what is the wisdom behind? Me hikiman haka a bayan haka, sake irin wannan magana mai ƙarfi, mai nauyi, wadda ta ɗaga hankali, me hikimanta ba tare da kuma an yi kama kowa ba? Me yasa? Mala Allah saka maka alheri. Ni ma abu kai na daure. Na biyu,
Shin suna da wani hujja ne ko a kundin tsarin mulkin ƙasa da ya ba su dama?
Yawa, wai suna da hujja ne a tsarin mulkin ƙasa da ya ba su dama su yi irin wannan tuhuma wa 'yan ƙasa baki ɗaya ba tare an yi specifying ba? Suna da shi? Eh, gaskiya ne. In akwai doka a kawo ta. A jefa zargi ma 'yan ƙasa, a ce ana zaton ko ana jin akwai waɗansu mutane za su hana rantsar da zaɓaɓɓen shugaba, za a yi gwamnatin riko, a ci amanan ƙasa. Akwai wannan dokar da ta ba da wannan haka kawai, kuma ba kowa a hannu da za a iya faɗansa? Ana malam, gaskiya tambayan kanan mu ma muna buƙatan amsa a jikinta, muna buƙatan amsa gaskiya. Yawa, muna buƙatan amsa. Na'am. Alaikum salam. Eh, gaskiya ne. Kun ji wannan bawa Allah ya ce idan babu amsa to su ma abun zargi ne. Yawa, yawa, su ma tuhume su, su ma tuhume su, su ma yan ƙasa ne ai, su ma yan ƙasa ne, gaskiya ne. Yawa, ku kawo hujjan ku na wannan, waye da waye kuke zargi? Eh, to ku kamo su. Amma sai suka ce a'a, zato ne kawai, zato. A'a, a'a, a'a. Allah saka da alheri, Allah saka da alheri. Akwai wani? Wa alaikum assalam.
Malam, a cikin.
Ɗaliban da kuke turawa batun hukuma.
Ɗalibai?
Eh, da kuke turawa.
Da muke turawa ina?
Bai zama na wanda ake ɗaukan su aiki.
Ake ɗaukar su aiki.
Akwai wani jami'an tsaron da ya gaya mu.
Akwai jami'in tsaron da ya gaya maka.
Cewa idan wani rikici ya tashi.
In wani rikici ya tashi.
Ɗaliban ku ake tura su je su kwantar da tarzoma.
Ɗaliban mu ake turawa. Alhamdulillah, yanzu ga wani ɗalibi na nan DPO ne, gashi nan, ba ya je kwantar tarzoma aka kashe shi ba a Neja. Alarama Abubakar har nan ya zo mun yi karatu da shi. Ɗalibi na ne. Muna communication da shi. Tsakani da Allah suke, ba sa tsoron mutuwa, ba su gudan su yi aiki makasansu. Har bai shi aka yi, DPO ne a Neja, ko ya sani kwanan nan. Kuma ya je yaƙi ne da 'yan kidnappers, 'yan bandit ɗin daji, aka harbe shi. Alarama ne, so ɗan sanda ne, ya kai DPO, ɗalibi na ne. A Sokoto yake. Har nan ya zo an yi karatu da shi lokacin da su Musa Loko suka zo. An harbe shi. Ko ba ku ji ba? A Neja. To, ɗaliban namu suke zuwa suke ba da rayuwarsu don kare ƙasa, don kare 'yan ƙasa. Su mu shiga aiki irin naku ɗin, kuma da ƙarshe kuma mu ake tuhuma. Mu ake tuhuma. Allah sauka. Eh?
Shi yasa ko a Boko Haram ma yawanci irin jami'an tsaron da suke ɗan ƙoƙarin kau da su ake saboda ba son gaskiya.
Eh. Ato. Ato. Alaikum salam.
Malam, ƙarin tambaya akan jami'an tsaro.
Kan jami'an tsaro, ƙarin tambaya.
Shin ana koya ma jami'an tsaro aikin su yadda ya kamata?
To wai kaji, wai shin ana koya masu aikinsa yadda ya kamata? A su da tambaya wannan. Ni dai kamar da faɗa, wannan abun da ake irin na wannan zargi, ƙasashen duniya ba sa wannan. Ba zai su fitar da laifi ya kai ma a cin amanan ƙasa, ba a kama wasu ba, a zo kuma ana gaya ma al'umma. Ba a kama wasu ba, kuma an kama su waye? Laifin cin amanan ƙasa ba a ɓoye sunan mutum. Ko waye shi. Ya ambaci sunansa. Soja ne, ɗan sanda ne, ɗan siyasa ne, malami ne, ambaci sunansa kowa ya ji. Kuma a san tuhuman da ake masa, kuma a kai shi kotu, a tafi da dalilai, an gama. Amma haka kawai a cicciɓo abu mai nauyi a watsa ma 'yan ƙasa haka, kuma a ce wai zargi ake yi. In banda Najeriya ba inda ake haka, gaskiyar magana sai Najeriya. Su ne. Allah, Najeriya ne kawai ake irin wannan. Allah ya sauwaka. Na'am. Bismillah a gurguje. To Malam Sagir, bari in wannan ya kai, bismillah.
Malam, bugu da ƙari.
Bugu da ƙari.
Wannan jami'an tsaro.
Eh.
Idan matuƙa mu 'yan ƙasa muna tuhumar su, idan ba ya kasance in ba su faɗi ko sun kawo wayannan da suke zargi da wannan abubuwan ba.
Eh.
To mu idan ko da wani abu ya faru ba mu tuhumar komai sai sun musu.
A to wani adawa mun faɗa. Muka ce wannan tuhuma da suka yi, idan lokacin da ya zo ya wuce ba a kama kowa ba, kuma abun bai auku ba, to mu abin da ba ɗauka su maƙaryata ne. Shikenan, kawai sai mu zuba idanu. Mu ga ba a kama kowa ba, kuma zargin bai auku ba, to za mu ce dama shaci faɗi ne kawai. An yi ne don a ɗura ruwa mu cikin waɗansu mutane. Ko ba ka ba ne? Don a ɗura ruwa, a sa tsoro a cikin waɗanda ake hararansu. Don akwai waɗanda ake harara. To amma ko da kana harara na, shin ya kamata ka tuhume ni abin da ban aikata ba? A ɗauka kana harara na, baka yarda da ni ba, baka yarda da ra'ayina ba, daidai ne kamar tuhuman da abin da ni na barranta gare shi? Daidai ne? To, aha, ma Sagiru, eh, bari ma Sagiru, ma Sagiru. Eh. Rubutu da ake a motoci, kamar irin motoci. Wani karin magana ko wani abu da ake a manyan motoci. Sai addu'a. Eh, gaskiya ne, sai addu'a. Ƙasar nan sai addu'a. Wannan na yadda, wallahi na agree, I agree with you. Wallahi, ƙasar nan sai addu'a. Lalacewan ta ko ina ne. Sai za ga fitintunu sun mana yawa. Wanda kake tsammani zai kare ka shi yake tsoratar da kai. Ko gane ba ne? Ai ɗan ƙasa bayan Allah maɗaukakin sarki, to wanda yake sa ran ya kare shi shine jami'in tsaro. To shi ma tsoro ke baka. Jami'in tsaro yana baka tsoro. Ko gane ba ne? Shi ya kamata ya rarrashe ka, ya tallafe ka, in an zalunce ka ya zama maka kwaba. To amma kai kanka baka da aminci da shi. Yawa. Kai kanka baka da aminci da shi. Yawa. Na'am. Bismillah.
Recently yanzu haka.
Yanzu haka recently.
Irin wannan abin da yake faruwa, titin da za ka yi bayan prison ɗin nan.
Titin da za a yi bayan prison.
Yana kulle.
Yana kulle.
Tun kafin zaɓe.
Tun kafin zaɓe. Me yasa aka kulle?
Wato shi ne irin wannan matsalar kenan, malam. Ba su faɗi reason mai kyau ba.
Ba faɗi wanda kuma an kulle.
An kulle.
Kuma har yanzu a kulle yake.
Duk kafin
Ta yanzu da Allah a wata ƙasa za a yi haka? Ka kama titin da mutane dubbai suke bullowa ka kulle, kuma baka faɗi dalilin da hankalinsu zai kama ba har su goyi bayan ka wajen kullewa. Akwai adalci cikin wannan? Kamata akwai wani abin da yake da alaka da security threat, to sai ku fito ku faɗa. Kaga mutanen gurin ma su iya taimaka muku, daga sun ga alama sai ce to dama an gaya mana da kaza da kaza. To amma ba faɗa ba, kuma an hana su wucewa, kuma a babban titi wanda ya bullo masallacin ba da ya bullo masallacin sarki dan ba karo na babban titi ne a gurin, ga prison a gurin. To wala duk wannan gazawa ne, Allah ya gazawa ne. Me abun boyewa? In dai an ga waɗansu da ake zargin da su yi ta'addanci sai a faɗa. Kaga ka mai yan wurin ma kowa dai sa idanu ya zama ala basiratin, to baka gaya masa ba, sai shi ma kuma ya koma yana tuhuman kansa kenan, shi ma mai wucewa. Kaga duk wannan matsala ne ma. To amma wai mu nan ba a karan jami'an tsaro ne irin wanda suka yi wani kai su kotu, mutanen anguwa ai su kai kotu, su kai kotu, su wanda suka yi blocking ɗin su kai su kotu, ce mu ba mu san me muka yi ba, me yasa aka rufe mana aka hana mu wucewa? In ana tuhuma ne da wa da wa ake tuhuma, a kama su. Laifin wani bai shafan wani, ko a shari'ar bature ko a shari'ar musulunci. Kai da kai laifi kai na da hukunta. Ka sa mutanen anguwa su kai kara don Allah. Gaskiya ne su kai kara, su kai kara wanda ya rufe, kuma a gaya mu a faɗi dalilin da yasa aka rufe. Dan adam fa yana da yancinsa, wala dan adam yana da yancinsa in aka bi doka. Doka za ta kwato kowa haƙƙinsa. Baka zuwa ka rufe mun hanyar da dan wuce, kuma hanya ta kowa ne, ba tare da ka gaya mun dalilin da yasa ka rufe ba, wadda hankali na da kama, tunani dai kama, a hujjance a dokance haka kawai kama karya kama ba rufe tun zaɓe,
Tun kafin zaɓe har yanzu.
tun kafin zaɓe har yanzu a rufe.
Cikin katangar sarki ake bi ta tushe.
Wallahi Najeriya ana cewa mun samu yanci, ina har yanzu ba yanci a ciki. A ƙasar take da yanci ba za a yi mutum haka ba. Yanzu turawa da musu haka, bature ka zo hanyar gidansa kawai ka toshe ba bayani ya barka, ai tunin da kai ka kotu, kuma kotun za ta bi maka kadinka, wala za ta bi maka. Sai an kira su, shi wanda ya toshe din ya ba da umarnin, me yasa ka toshe? Kuma wani doka ta baka ka zo ka toshe? Sai ya faɗi doka ma ta bashi zai toshe. Ai komai bisa doka ne, ba mu dokan da ta baka, kuma dokan da ta baka how long? Ai doka ba ta sake, an baka zuwa kwana nawa ka toshe, ko shikenan forever har abada, ko dai yadda ka ga dama. Kasan kenan ba doka, kowa abin da ya ga dama. A ba kai ba ne, yana jin bismillah. Alaikum salam. Da lafiya da imani da takawa. Eh, ba ma kasan mu ba. Eh, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. To wai dai hana mu ba mu da ikon mu hana, sai dai mu faɗa kawai, akan mu faɗa ne. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati bi qalbi. Manzo Allah ce kun ga abu ana barna ku yi magana, in da ku iya ma da hannu da ku kauta, mu ba mu da ƙarfi, iyakan mu dai mu faɗa kawai shine, bayan faɗa ba mu da iya komai. Aba na'am. A wancan ya riga ka, bismillah, gurguje time.
Malam, wannan irin wannan maganganu kamar al'ada ne kamar ce a ƙasar nan.
Eh.
Kan manta ba Jonathan, Boko Haram suna yakan gwamnati.
Eh. Jonathan. Eh, boka.
Amma Jonathan ya ce suna ci abinci da su, suna mene, suna mene da su. SN sama sai ya lalata wannan.
Eh.
Wannan SN.
Wallahi wallahi kusan haka ne. Kun ji wai wannan irin wannan tuhuma din al'ada ne ta ƙasar nan, amma ba doka ba ne. Na tuna magana da Jonathan ya tunatar da ni. Kun tuna magana da ya lokacin yana kan mulki? Ya ce suna cin abinci suna sha da 'yan Boko Haram. Amma ya faɗe su?
Har ya sauka.
Shugaban ƙasa ne yake wannan magana a lokacin. Ya ce yana ci yana sha da kuma 'yan Boko Haram a ofis ɗinsa ya sani.
Arewa lalace.
Amma kuma bai ce da wane da wane ba. Turawa za su yaka? Kuma a lokacin kotu ko kuma ba a matsa masa cewan ya faɗe su ba.
A ya kamata ka faɗe su as a president na Najeriya. Mutane da suke yakan gwamnatinka, suke yakan ka, har an tura jami'an tsaro can suna yaƙi, kuma wadaje ne ma gashi a ofis ɗinka? Ai in wata ƙasa ne, ai jami'an tsaro ma sai su dawo su a don me za mu je mu muna yaƙin su ana kashe mu, ga su a ofis ɗinka? Ba mun je mu kamo su ba ne, to ga su a nan kuma a bila. Ta ma kaga abin haka ya tafi kar, saboda Najeriya haka take, ba wanda ya ce masa dole ya fito da su, babu. Ta yanzu ƙasar mu ya ta ci gaba irin wannan. Kuma shi jami'in tsaron da ka tura shi je yaƙi, ya zai samu ƙarfin gwiwa ya ba da rayuwarsa a can Maiduguri a lokacin da kai shugaban ƙasa kana ce gashi kana cin abinci da shi? Da ka zama na ƙarshe tam.
Assalamu alaikum. Malam, dangane da abin da ya shafi wajen tarewa da aka yi fada.
Fada ya tare fada da aka yi.
Yawa, kusan kamar manyan su ma ba su da baki a kai.
Manyan sun ba su da baki kamar yaya?
Yawa, ran nan da muka zo daidai za mu wuce.
Kun zo daidai ku ce.
Sai aka buɗa wani mutum guda ɗaya ya wuce.
Aka buɗe mutum guda ɗaya wuce.
Eh, sai wani daga
Saboda ya isa kenan ko?
Sai wani daga cikin su ya ji haushi.
Wani ji haushi.
Sai ce a daga duka kowa ya wuce.
Gaskiya ne, shine babi na adalci.
Kowa ya wucewa.
In dai wani babba an ɗaga masa ya wuce, to ya kamata kowa ma ɗaga masa ya wuce. Yawwa.
Kowa kawai sai wuce.
Ya ga daga kowa ya wuce, amma daga baya kuma aka zo aka sake sakawa.
Ya kamata sake mai.
Aka sake mayarwa.
Kashe gari kenan aka mai.
Kashe gari aka mayar. Allah sauwaka. Allah, duk ƙasan da kaga bata zauna lafiya ba, to babu adalci ne. In ana adalci, kowa zai zama na lafiya, kowa a bashi yancinsa, kowa a bashi yancinsa, kowa ya bi dokan ƙasa. Ba ni wane ne, ba kai wane ne, to ran kaga da mu zauna lafiya. Amma in ana warel, wane zai kare doka ba da hukunta shi ba, wannan ya kare doka za a hukunta shi, to ba mu ba zaman lafiya. Wannan ya kamata mu sani ka'ida ce. Yawa, in dai ba adalci, to ba za samu zaman lafiya ba. In muna son mu zauna lafiya, doka ta bi kan kowa, tit for tat. In kai ai maka, ba ni wane ne, ba dan wane ne, ba jikan wane ne, duk wannan babu shi, to sai mu zauna. Ka duba manzo Allah fa ya ce da diyarsa Fatima za su ta yi sata, sai da ya rantsuwa ce wallahi sai ya yanke hannunta. Ta idan manzo Allah da a ce zai yanke hannun diyarsa, hannun dan waye kuma ba da yanke ba? Wannan shine adalci. Yawa, yasa manzo Allah ya ci nasara a gwamnatinsa. Yawa, ba wanda ya taɓa tuhuma manzon Allah da zalunci in ba munafukai ba. Munafukai kuma ba tasu ake yi ba. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، معاشر المسلمين، إن الاعتكاف سنة من سنن النبي صلى الله عليه وسلم، حتى كان بعض العلماء يسمونها بالسنة المؤكدة. السنة المؤكدة أي سنة الاعتكاف. والاعتكاف هو لزوم المسجد لقصد العبادة بين العبد وربه. لزوم المسجد للعبادة، والعبادة هي الصلاة، فرائد والنوافل والذكر وتلاوة القرآن. يخصص إنسان نفسه لتلك العبادة، يعبد ربه خاليا، يترك مكان عمله، يترك سوقه، يترك بيته، يترك مزرعه ليناجي ماء ربه هو الله ويعبده عبادة مخلصة لا شرك ولا رياء فيها، لا شرك ولا رياء. إذن الاعتكاف لزوم المسجد لقصد العبادة هو الاعتكاف. ولا يجوز للمعتكف أن يترك معتكفه وهو المسجد لأي شغل من الأشغال كالتجارة، كالزيارة، وعقد النكاح وغيره من المشاغل. لا يجوز للمعتكف، لا يجوز. ولكن يجوز له أن يخرج لشيء ضروري كطلب العلاج في المستشفى أو في العيادة، أو لطلب المعيشة الطعام والشراب، أو حاجات الإنسانية كدخول دورة مياه أي الخلاء، يجوز له أن يخرج لأجل هذه الأشياء. أما أن يخرج من معتكفه أي هو المسجد بغير ضرورة بغير حاجة فيعتبر اعتكافه باطلا ولا يثاب عليه، ولا يثاب عليه، لأن اعتكافه باطل، فسد فسد. إذا فسدت العبادة لا أجر عليها ولا ثواب. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. معاشر المسلمين، إن الله أمرنا أن نصلي ونسلم على نبينا وحبيبنا صلوات الله وسلامه عليه، حيث قال الله تعالى في محكم تنزيله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. معاشر المسلمين، عند أغلب العلماء ومعظمهم يذهبون إلى أن الاعتكاف ليس له وقت محدد، لا أقل ولا أكثر، يجوز للإنسان ويجوز للمسلم أن يعتكف ولو يوما واحدا ولو ساعة واحدة، وكذلك يجوز له أن يبذل جميع حياته في الاعتكاف ما دام عنده معيشة ما يعيش عليه، لا بأس بذلك. إذن الاعتكاف موكول إلى نية معتكف طولا وقصرا، طولا وقصرا. والاعتكاف يجوز للمرأة كما يجوز للرجل المسلم، تعتكف المرأة كما يعتكف الرجل. أزواج النبي صلوات الله وسلامه اعتكفنا عشر الأواخر. إذن الاعتكاف سنة للرجل وللمرأة، يعني سنة للرجال والنساء، لا فرق. ولكن يجب على المرأة أن تجتنب جميع ما يدعو الناس إليها، أن تكون متحجبة محتشمة، لا تظهر عورتها ولا تظهر بدنها، لا بد أن تستتر بالحجاب الكثيف الواسع كما جاءت به الشريعة. إذن الاعتكاف سنة من سنن النبي، والذي على المعتكف هو لزوم قراءة القرآن، تلاوة، الذكر، النوافل، حتى يخرج من معتكفه يوم 30 أي يوم العيد، وله اختيار. ما دام أن الشهر قد رؤي فله أن يخرج، وله أن يبيت في مسجده إلى يوم النحر، إلى يوم العيد، عيد الفطر، فيكون أجره أعظم وأكثر ممن خرج يوم 30. إذن الاعتكاف سنة من السنن. وفي الأخير كما قلت، يجب على المسؤولين الذين وكل إليهم الأمن، أمن الوطن، أمن البلاد بيدهم، Yajibu alaihim alla yufshu kalaman wa yatafawwahuna bihi illa bidalilin wa hujjatin wa tuhuma. La yajuzu tuhumat albari, wa khususan al'umma bi akmaliha bi ajma'iha, la yajuz ittihamuha bil khiyana, khiyanat al bilad, khiyanat al watan, khiyanat al dawla, la yajuz. الإنسان بريء حتى تثبت التهمة عليه، وإلا جريمة قصوى تهمة البريء لا يجوز. اتقوا الله أصحاب الأمن، اتقوا الله واعلموا أنكم سوف تسألون أمام الله يوم القيامة وليس بينكم وبين الله ترجمان. اتقوا الله، اتقوا سؤال منكر ونكير، اتقوا الله أنكم ستسألون أمام الله عن صغير وكبير. يوم يقول الإنسان ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. اتقوا الله. اللهم اعزنا بعزة الإسلام، اللهم أكرمنا بكرامة الإسلام، اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الصالحين وانصر عبادك المتقين. أقيموا الصلاة يرحمكم الله.